Assalamu alaikum masu saurare, barkanmu da warhaka. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan tasha ta mai albarka, wato Mira Hausa Novels. Idan wannan ne zuwanki ko zuwanka na farko, ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun ingantattun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Mun gode. A yau insha Allah wannan tasha tamu za ta gabatar muku da wani sabon littafi ne mai suna Kufan Wuta, wanda Safiya Huguma ta rubuta. Sai ku kasance tare da ni domin jin me wannan littafi na Kufan Wuta ya ƙunsa. Kufan Wuta, babi na farko. Bismillahirrahmanirrahim. Dogon layi ne sosai kamar irin na kowace anguwa ta masu matsakaicin ƙarfi. Hagu da dama na layin gidaje ne a jere na masu matsakaiciyar rayuwa, waɗanda ba su cika mugun kyau ba, kamar yadda kuma ba su yi lalacewa da rashin kyan gani ba. Duk da cewa wani gidan ya fi wani kyau. Kamar yadda kowa da irin yadda Ubangiji Subhanahu wa ta'ala ya tsara masa matakin rayuwar da zai wanzu a kai. Yawancin gidajen flat ne masu soraye masu ginin benen, daga cikinsu 'yan ƙalilan ne. Haka nan gaban gidajen akwai kwata wadda ta bi ta kowanne ƙofar gida, sai dai kuma a rufe take da slab. Duk da cewa za ka ga ɗaya biyu na wani gurbi da babu slab ɗin. Gurbin da ke nuni da cewa cirewa ya ko karyewa. Ko kuma aka cire shi ta ƙarfi da yaji, da kuma ƙiriniya irin ta yara. Wanda bisa dukkan alamu ma slab ɗin an haɗa taro da sisi ne daga mazauna layin an gina shi. Daga can tsakiyar ƙarshen layin wanda za ka iya karya kwana ka shiga, za ta kai ka wani layi na daban, dandazon yara ne a tsaye cirko-cirko suna ta hargowa. Idan daga nesa ka taho za ka iya hangen yadda ƙura take tashi a wajen, alamu da ke nuna cewa faɗa ake sosai a wajen. Idan ka duba tsakiyar wajen sosai, yara ne guda biyu, waɗanda gaba ɗayansu ba za su zarta shekara 10 ba. ‘Yar baƙar dirarriyar yarinyar na ta ƙoƙarin kada abokiyar faɗan nata, wadda idan ka yi mata kallon farko ba za ka zaci za ta iya dambe haka da abokiyar faɗan nata ba. Kasancewar ba ta kai wancan garin jiki ba, fara ce ba sal ba, kana iya hangen doguwar sumar kanta mai santsi. Yadda ta ɗebi ƙasa da yashi na wajen sakamakon cirewar ɗankwalin kanta. Baya ga hijabinta da ta ci ɗamarar da shi tun daga sanda za a fara faɗan. Iman, Iman, ga malam nan. Wata yarinya ta ƙaraso wajen bayan ta ja birki tana haki. Da alama daga wani sashin ta kwaso gudunta ta kuma tike a nan. Sarai Iman ɗin ta ji ta, sai ta ƙara himma da hanzarin ganin tayar da Rahama kafin malam ɗin ya ƙaraso. Ta tabbatar matuƙar bata gama ba ya ƙaraso faɗan ya zo ƙarshe. Hakanan kuma babu makawa ita ce mai laifi a wajen malam ɗin, ko da kuwa ta fi su gaskiya. Sai dai bata kai ga cimma burin nata ba ta ji tsawar malam ɗin a kanta. Dattijon mutum wanda aƙalla shekarunsa sun tasamma 50, sanye da fararen kaya ƙal, riga da ƴar ciki da wando. Sai babbar rigar malum-malum, kansa sanye da farin rawani, hannunsa ɗauke da buzu ɗaya wanda ya naɗe abu a cikinsa. Ɗayan hannun nasa kuma yana riƙe ne da baƙar leda. Ke Hajaru, kin ci gidanku. Sake ta na ce, ya faɗa cikin kaushin murya, idanuwansa duka bisa yarinyar. Tunkuɗe Rahama Hajar Iman ta yi ta duƙa tana kwasar takalmanta da ɗankwalinta da suka turbuɗe a cikin ƙasa. Ranta a ɓace na rashin samun damar tumurmusa Rahama da bata yi ba. Daidai lokacin malam ya waiwaya ga yaran yana masa faɗa tare da kora kowa zuwa gida. Bayan ya buɗe ledar hannunsa ya fiddo alewa ya rarraba musu. Mu je gida ke kuma 'yar ƙaniya, ya faɗa yana tasa ƙeyar Iman zuwa gida. Suna tafe yana mata sababi har suka isa ƙofar ɗaya daga cikin gidajen da ke jere a layin. Tun daga ƙofar gidan zaka karanci cewa gida ne na makaranta, ma'ana gidan da ake karantar da almajirai. Saboda babbar rumfar kwanon da tabarmi da ke malale saman simintin da ke ƙasar rumfar kwanon. Tun daga malelan simintin tabarmin da ke shimfiɗe ɗin zuwa ƙasar da ke gaban gidan a share wajen yake fes, kai ka ce lomar tuwo za ta faɗi ka duƙa ka ɗauka a barka ka ci saboda tsabar tsafta. Da hanzari almajiran da ke zaune a wajen waɗanda ba su fi biyar ba suka miƙe, "Sannu da zuwa malam." Duka suka furta, ɗaya daga cikinsu ya matso yana niyyar karɓar ledar hannun malam ɗin. Sai ya dakatar da shi, "Yi zamanka Habu, ina su Haladu?" Ya jefa tambayar ga ɗaya daga cikin mazauna wajen wanda ya fi su girma da wayo. Ba su dawo ba tukunna, amma na san suna hanya.
Kai malam ɗin ya jinjina, shikenan, ku fara shirin sallar magariba. Duk wanda ya dawo kada ya fita, ina son ganin ku gaba ɗayan ku. To malam, suka amsa masa cikin girmamawa. Sai ya juya ya saka kai zuwa soron gidan. Faffaɗan tsakar gida ne mayalwaci sosai wanda ke ɗauke da bishiyar mangwaro da babu kamar ta a unguwar. Wata iriyar bishiya da Allah ya sanya wa albarka mai yawan fidda 'ya'ya masu daɗin gaske da kusan kowa yake amfana da ita. Ɗakuna biyu ne daga hannun damanka wanda suke falle ɗaya da kuma rumfa da uwar ɗaki. Sai wasu da suke kallon ka kana shigowa gidan, su ma rumfa da uwar ɗaka ne gaba ɗayansu. Baya ga wani babban ɗakin falle ɗaya da ke a soron gidan. Gab da soron gidan annan rijiyar gidan take, ma'abociyar ruwa mai kyau da sanyi, wanda ko da da rani ne ba ta ƙafewa. A nan kusa duka 'yan unguwar ke ɗiban ruwa idan aka shiga yanayi na rani wanda ake yawan samun ƙafewar rijiyoyi da kuma janyewar ruwan famfo. Banɗakin suna daga can wani ɗan sakaye, sai kicin da ke taki kaɗan daga ɗakunansu. Yadda ƙofar gidan da sorayen shi suke ƙal, haka cikin gidan yake. Komai a killace cikin tsafta a kuma muhallinsa. Daga ƙofar kicin ɗin wata farar mace ce zaune saman kujera 'yar tsugunno, sanye da wata jar atamfa da ta ƙara ma haskenta kyau. Duka-duka matar shekarunta na haihuwa za su yi 40, sai dai da alama ita ɗin ma'abociyar tsafta ce da ado. Kwando ne a gabanta wanda ke cike da alayyahu tana tsinkewa, baya ga albasa da ta gama yanka ta tuntuni. Cikin sauri-sauri take aiki, da alama bata saba kaiwa dare kamar haka bata gama abincin dare ba. Sau ɗaya ta ɗaga kai ta kalli Iman wadda ta shigo tana gurjeƙen kuka, ta bi takalmanta da ta riƙo a hannu saboda tsinkewar da ya yi. Sai ta maida kanta ta ci gaba da aikinta kamar ma bata san da wanzuwarta ba. Abin da ya sake tunzura Iman ɗin ta yi zaman 'yan bori a wajen, tana aje takalman nata a gefe tare da sake buɗe muryarta tana sakin kukanta. Ko ɗagowa ta sake kallon Iman bata yi ba saboda irin wannan koke-koken da rigimar ta banza da wofi ba yau ne farau ba a wajenta. Kusan kowa na gidan ya san da zaman wannan. Har zuwa sanda malam ya yi sallama ya shigo, sai ta yi ƙoƙarin rage sautin kukan nata, ta hau zazzare idanu. Da malam ɗin ya kalle ta dariya ta bashi, amma sai ya danne ya maida kansa ga matarsa Safiya da ake kira da Inna, wadda tuni ta miƙe tana masa sannu da zuwa bayan ta ijiye aikin da take yi, ta ƙaraso ta rusuna ta karɓi ledar hannunsa. Yanzu ke Hajaru ba kya jin faɗa kenan ko? Malam ɗin ya faɗa yana kama kunnenta da hannu ɗaya. Sau nawa zan hana ki faɗa da yara? Ina cewa ko sati ba a yi ba kuka yi faɗa da Asma'u. Na ja miki kunne shine har kin manta. Tsuru-tsuru tai tana raba idanu, tsoron yadda malam ke ta fiddo mata manyan idanuwansa irin nata ya shige ta. Takan jima har ma ta manta kafin malam ya sa hannunsa ya dake ta. Duk ranar da ya dake ta ɗin kuwa lalle ba shakka ta ƙure shi ne, kuma fa za ta ji a jikinta. Daga yau ba zan sake miki magana ba, amma zan sa ki a mari idan baki wasa ba. Ya ƙarashe maganar yana sakin kunnen nasa. Inna da tuni ta koma bisa aikinta tana sauraron su, haushi sosai yake cika ta kan yadda malam ɗin bai iya zagewa ya daki Iman sosai kamar yadda take so. Sai dai yakan gaya mata cewa duka baya tarbiyya kuma ba shi ke gyara yaro ba. Sai dai ya ɓata shi, nasiha da kuma tunasarwa su ne suka kamata. Sannu da gida ya yi mata kamar yadda ya saba, yana tambayar ta kowa lafiya. Ta amsa masa da lafiya ƙalau, wannan kusan ɗabi'arsa ce, mutum ne shi managarci wanda yake matuƙar kula da iyalinsa. Dama buƙatunsu bakin gwargwadon ikonsa. Abinci, abin sha da sutura duka bai yarda sun fi ƙarfin iyalinsa ba. Komai ƙanƙantar abu ya ɗauke wa gidansa, sai dai duk da haka bai hana Inna sana'a ba, saboda sanin muhimmancin ta ga ɗiya mace. Gangarawa malam ya ɗora alwala ya maida rawaninsa, yana shaidawa Innar zai fita. Ba zai shigo ba sai an idar da sallar isha'i. A dawo lafiya, Allah ya tsare. Ta san ya faɗi hakan ne don kada ta damu da rashin gama abincinta a kan kari. Shi ya sa ya fita ya bata sarari don ta samu ta kammala a natse. Fitar malam ɗin kamar dama jira Hajar take ta sake buɗe baki da sabon babin kuka. Abinda ya ƙula Inna sosai, ta yi ta ƙoƙarin danna zuciyarta don kada ta kai wa Hajar ɗin hannu. Amma ko alamun sassauta kukan Hajar ba ta yi ba.
Abin da ya dinga tunzura Inna kenan, ta ji babu makawa sai ta jibgi Hajar ɗin sannan za ta ji sassauci. Don haka ta saki dambun da ta gama haɗawa tana mai da shi madambaci hawa na biyu. Ta miƙe a fusace. Malam na gyara hannunsa daga ƙofar fita daga gidan yana magana da wani babban ɗalibinsa Sahabi. Ya ɗaga kansa a hankali sanda ya fara jiyo muryoyinsu, duk kuwa da cewa ba su kai ga ƙarasowa inda yake ba. Amma kuma har zuciyarsa ta tafi inda suke. Su ɗin ne kuwa matasan yara su biyu ne tafe. Suna jere da juna, dukkaninsu shekarunsu ba su wuce 17 ba. Yanayin fuska da kuma yadda suke tafe cikin raha zai iya sawa mutum ya ce 'yan biyu ne. Sai dai kuma kamanni da suka yi matuƙar shan bamban a tsakaninsu zai sa ka gane ba twins ɗin ba ne. Matashin farko ya ɗara ɗan uwansa fari da haske da kuma tsawo kaɗan, wanda idan baka lura ba ma babu lalle ka gane hakan. Yana da zagayayyiyar fuska da madaidaicin hanci mai tudu, siraran leɓɓa masu kyau da kwantaccen gashin gira. Duk da cewa akwai sauran shekaru masu tarin yawa a gabansa. Amma kuma sai ga shi saje ya fara fito masa sosai, alamun da ke nuni da cewa mutum ne mai yawan gargasa. Don sumar kansa ma kawai ta nuna alamun hakan. Wani irin idanu gare shi kamar na mai jin bacci. Sai dai idan kuma ya buɗe su sosai za ka fahimci manya ne, suna da girmansu.
Duk da bai gama girmansa ba, amma kuma za ka fahimci shi ɗin dogo ne. Ya fito daga jinsin yaran da suka fi alaƙa da Fulani. Yana sanye da riga T-shirt mai kwala mai gajeren hannu, sai wani wandon jeans wanda ya ɗan yi fari kaɗan. Saurayi na biyu shi ma fari ne don har ya fi ɗan uwansa fari, haka nan shi ma ba baya ba ne wajen kyau. Duk da cewa shi ma shekarun nasa ba su gama bayyana komai ba. Abu gudan da ya sake bambanta su, ya fi ɗan uwan nasa garin jiki. Shi kuma shadda ce a jikinsa, duk da cewa ba wata ta a zo a gani ba ce. Amma shi ma fes yake, sai dai hannunsa da ya yi baƙi sabida aikin gyaran mota da yake koya a wani gareji, Umaru Faruk kenan wanda ake kira da Faruku. A ladabce suka ƙarasa kusa da malam ɗin suna masa barka da yamma. Fuskarsa faɗaɗe da fara'a, zuciyarsa kuma cike da alfahari da su yake amsa musu da, "Yauwa, ya wajen aikin?" Alhamdulillahi suka amsa masa a kusan tare. To masha Allah, sai suka miƙe suka nufi cikin gidan. Wanda al'adarsu ce kowace rana idan suka dawo gida lokaci irin wannan ba sa shiga ɗakinsu da ke soron, wanda shi suke fara tararwa har sai sun shiga sun yi wa innar sannu da gida sun shaida mata dawowarsu. A fusace Inna ta ciri wayar rediyo ɗinta da ke a gefenta, wadda ko awa 2 ba a yi da kawo ta daga gyara ba. Aikin da ya kacame mata ya sa ba ta samu tashi ba bare ta miƙa ta ɗaki. Sai ta yi kan Iman cikin fushi tana faɗin, "Bari na dake ki da kyau sai ki yi kukan mai dalili." "Don Allah innarmu," kalmar da ta ratsa kunnensa kenan. Abin da ya sanya ta tsayawa cak daga dukan Iman da ta yi niyyar yi. Ko da bata juya ba ta san waye, ba yau ta fara jin hakan daga bakinsa ba. Matuƙar yana gidan, matuƙar kuma yana kusa, baya yarda a dake ta. Ya gwammace ya hora ta ta sassauƙar hanya, amma baya ƙaunar a ɗaga hannu a dake ta. Kafin Innar ta gama miƙewa tsaye daga durƙusan dukan da ta yi shirin mata, tuni har ita Iman ɗin ta miƙe da hanzari ta kuma falla da gudu ta yi inda Al'amin ɗin yake tsaye. Kafin ta iso ya duƙa ya kuma yi wa jikinsa garkuwa da hannayensa, saboda ya san tana zuwa ɗin jikinsa za ta faɗa da shagwaɓar nan tata. Abin da ya jima da yi mata shamaki da aikata shi saboda yadda a kullum take ƙara girma. Shekarunta suna daɗuwa. Ilai kuwa tana zuwa abin da ta shirya yi kenan, sai dai ya sanya hannayensa ya riƙe nata hannayen. Ta sakar masa kuka cikin sigar lallashi ya fara magana. "Ya isa haka, ya isa, kar ki bari a ga hawayenki mana." Yana maganar ne tare da sanya gefen ɗankwalinta yana goge mata fuskarta. Sannan ya miƙe daga durƙusan da ya kama hannunta suna takawa zuwa tsakar gidan. Tsaki ya ji daga bayansa, ya kuma san ba kowa ba ne illa Sadiku, wanda ya tabbatar da cewa zuciyarsa ya yi matuƙar kaiwa nesa da kuma kara da ya yi masa a yau. Banda haka tabbas ya sani da tuni ya jima da kai hannu jikin Iman ɗin.
Kamar yadda ya saba duk sanda wani abu irin haka ta faru. Yana riƙe da hannunta har suka ƙarasa inda Inna ke tsaye daura da ƙofar kicin. Ya rusuna yana faɗin, "Barka da gida Inna," yana kuma ajiye mata ɗaya daga cikin baƙaƙen ledoji guda biyun da ya shigo da su. "Barka ka dai Aminu, ya wajen aikin?" "Alhamdulillahi Inna, masha Allah, Allah ya ƙara albarka." Ta faɗa tana ajiye kallonta kan ledar da ya ijiye ya tura gaban Innar. "Alhamdulillahi Inna," ya amsa mata, sai dai hankalinsa yana kan Iman, wadda har yanzu take kumburi. "Me Iman ta yi Inna?" Al'amin ya maida dubansa ga Innar bayan ya ɗauke idanuwansa daga kan Iman. Sai da Innar ta taɓa bakinta sannan ta ja ledar ta fara buɗawa kafin ta bashi amsa. Amsar da ta san ko da ta bashin babu abin da zai sauya zani. Faɗa dai faɗa dai ita da yara, faɗan da kuma kai da kanka sai da ka raba shi, amma malam ya ganta da yaran bata haƙura ba. Ita ba za a gaya mata ba ta ji kenan. Kansa ya juyar ga Iman wadda ta sake tale baki tana shirin fara wani sabon kukan. "Me yasa Iman? Ina cewa ni da malam duka mun raba wannan faɗan ko?" Cikin muryar da ke nuni da cewa tana gab da sake sakin wani sabon kukan ta ce, "To ba su ne ba. Da na fito sai suka fara tsokana ta, bayan kuma ni ban kula su ba, wai idona irin na mage." Ƙaramin murmushin da ya sake ƙawata fuskar shi ya sake, yana kuma duban ƙwayar idanuwan da take magana a kai. Tabbas ƙwayar idanuwan nata da ma eyelashes ɗinta ba irin na kowa ba ne. Wannan ya sa yara da yawa suke tsokanar ta, abin da ita kuma ta tsana kenan. Yake kuma yawan haɗa ta faɗa da yaran. Ta sha sanya kuka kan a cire mata idanuwan a sauya mata wasu, duk saboda yadda yaran suke tsokanar ta. Ko kallon ta Inna ba ta yi, Al'amin ɗin ne yake tsayawa ya lallashe ta ya ba ta haƙuri da lallamanta. Tare da ƙoƙarin yi mata bayanin cewa ba ciwo ba ne ba. Cikin natsuwa ya tattara hankalinsa a kanta. "Sau nawa zan ce ki daina damuwa, um? Dukkanmu muna son ganin ki haka, kuma ke mai kyau ce, ba ki ga duka kin fi su kyau ba ne? Ke ta daban ce kin ji, ki daina damuwa da abin da za su faɗa." Murmushi ta saka kamar kowanne lokaci idan ya rarrashe ta irin haka. Sai ta gyaɗa kai tana murmushi, abin da ya sanya dimple ɗinta na hagu da dama loɓawa. Sai shi ma ya biye mata wajen sakin murmushin. "Aminu, an kira sallah, ka tashi ka yi buɗe baki ka rabu da wannan sakaryar," cewar Inna. Tana turo jug na ruwan sanyi da ta jefa wa ƙanƙara gabansa. Waiwayowa ya ɗauki ruwan kana ya miƙe yana duban Iman. "Zan je sallah na dawo, ina tsarabata?" ta faɗa a shagwaɓe. Tana langwaɓa wuya tun kafin ya ƙarasa maganar da yake yi. Murmushi ya sakar mata, shi kansa yana yaba rigima irin na Iman, shi yasa babu wanda suke shiri da shi kaf gidan sai shi kaɗai. Sai kuma malam wani zubin. "Zan taho miki da ita," ya amsa mata yana shirin ɗaga ƙafarsa. "Ƙaniyarki, ke me yasa kullum ba kya hankali? Idan na iso wajen sai na ɓalla mata dan yatsa." Laifinta da yake biye mata, Saddiƙu da ya gama ɗaura alwalarsa a bakin famfo ya faɗa bayan ya zub da ruwan kuskure bakin da ya guntsa. Yana warware dogon hannun rigarsa tare da jefa Iman ɗin harara kamar idanuwansa za su zazzago ƙasa. "Amma dai ina cewa ba da kai take ba ko? To ba ruwanka," Al'amin ya faɗa yana watsa wa Saddiƙun nashi idanuwa. Sanda ya zo gab da shi zai fice daga gidan zuwa ƙofar gidan don miƙa wa malam kofin ruwan sanyi su yi buɗe bakin tare. Kamar yadda suka saba, kusan dukansu suna azumin Litinin da Alhamis. Hatta da Iman ƙaramarsu ta fara, yau ɗin ne kawai ya zamana shi da malam ne kawai suka samu damar yi. Saddiƙu ya yi zazzaɓi na kwana 2, bai jima da warwarewa ba, abin da ya hana shi yi kenan. Ita kuma Inna uzuri irin namu na mata, sai kuma Iman wadda tun safe Al'amin ya ɗaure mata karsashin kar cewa yau akwai rana. Ta sha ruwa abinta ta bari sai ranar Alhamis ta yi. Inna ta yi ta mita har ta haƙura ta sanya musu idanu. Idan da sabo ta saba da wannan ɗabi'ar ta Al'amin da Iman. Ba ma ita ba, duk wanda ya rayu da su ko da na 'yan kwanaki ne sai ya fuskanci haka. Ba su shigo gidan ba su duka sai bayan sallar isha'i, saboda suna tsayawa ɗaukar karatu wajen malam cikin almajiransa.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatu. Ina mata masu fama da ciwon mara ko rashin daidaituwar al'ada. To ga wani sahihin magani na wanke dattin mara. Zai wanke dattin mara ya kori toilet infection. Yana maganin duk wata cuta ta mahaifa, kamar gurɓacewar al'ada, rashin haihuwa, yawan fitar ruwa, warin gaba, tusar gaba, ƙaiƙayin gaba, jin zafi a lokacin saduwa, buɗewar gaba, ko kuma bushewar gaba, rashin gamsuwa wurin kwanciyar aure, ƙurajen gaba da dai sauran matsalolin da ke addabar mata. Wannan maganin sahihi ne kuma ingantacce ne. Don haka, ga masu buƙatar ingantaccen maganin infection, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina amarya, ina kuma uwar gida. Ina masu jego, ina kuma masu fama da bushewar gaba da kuma rashin ni'ima. To, kakarku ta yanke sa'a, domin ga wani ingantaccen turare sahihi ne mai kuma abin mamaki da yake matse gaban mace ya sa mata ɗumi da ni'ima a jikinta, ya dawo mata da ƙima da kuma martabarta a idanun mai gidanta. Sannan kuma ga ƙarin soyayya da jin daɗi a lokacin saduwa. Sannan kuma ga masu matsalar rashin filin da kuma rashin jin daɗi a lokacin saduwa. Wannan duka dama ce a gare ku, domin mun zo muku da wani turare mai suna Sirrinki. Yana matse gaban mace, yana kuma ƙara miki ni'ima. Don haka ga masu buƙatar wannan turare mai suna Sirrinki, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Albishirinku mata ‘yan uwana, na zo muku da wani sirri guda ɗaya tak, wanda idan mace ta yi amfani da shi ko da sau uku ne, to kuwa babu wata macen da mijinki zai kusanta ya ji daɗi, ya dinga zindima ihu idan ba ke ba. Amma fa don Allah ki ji tsoron Allah idan kina da kishiya, kar ki amfani da shi. Sannan kuma idan mijinki yana da haƙuri, wato ba jarababbe ba ne, kada ki amfani da shi. Zan faɗa muku wannan sirrin guda ɗaya tak, wato shu'umar baƙar humra. Ku daga jin wannan sunan kun san akwai wani sirri. Za ki shafa shi ne ƙirji da maraki ranar da kika san mijinki zai kusance ki. Mallaka ce ta gaske, sai dai kawai na ce ki ji tsoron Allah. Idan har mace ta yi amfani da shi, insha Allahu ta fi ƙarfin wulaƙanci in dai a gun mijinta ne. Saboda shu'umar mallaka ce ta gasken gaske. Ga masu buƙatar wannan shu'umar mallakar, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Idan ka ji gangami, to tabbas akwai labari. Ina amare, ina uwar gida, kai har ma da ‘yan mata masu tasowa. Hakika mata da kwalliya aka samu. Shin kuna so ku ƙara kyau, fata ku tai luwai-luwai, ki zama ‘yar caras kamar madubi? To ga dama ta samu. Mun zo muku da sabulu mai suna MB a kan farashi mai sauƙi. Duk macen da ba ta amfani da wannan sabulun mai suna MB, tabbas an bar ta a baya. Domin tabbas MB kankat ne wajen mai da tsohuwa yarinya. Domin yana yaƙar ƙurajen fuska da dattin fuska. Ga wanda kuma suka shafa man da bai karɓe su ba, ya feso musu da ƙuraje ko kuma ya musu tabo. To tabbas idan kuka yi amfani da MB, fatar ku za ta koma luwai-luwai tamkar ta jariri. Sannan kuma sabulunmu baya bleaching. Zai fito muku da ainihin kalar fatar ku ne. Don haka duk wanda ya gwada shi zai ba da labari. Amare da sauran mata, ku yi ƙoƙari ku mallaki naku, don ba ruwanka da zuwa a dirje muku jiki. Yana yaƙar matsalolin fata kamar su pimples, tabo wato spot, nankarwa, da ma duka matsalolin da suka shafi fata. Ku yi ƙoƙari ku yi amfani da MB cikin sati 2 zai share muku hawayenku. Ga masu buƙatar wannan sabulu na MB, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu kamar haka: 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu matsalar bushewar gaba wato ɗaukewar ni'ima. To, kukanki ya ƙare daga yau. Domin ga wata gumba mai suna Bujenki Shakaf. Ku daga jin wannan sunan kun san za ki shakaf shakaf a duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumbar. Gumba ce da ke tatso dukkan wani ni'imomi da jin daɗi na jikin mace. A duk lokacin da kika yi amfani da wannan gumba mai suna Bujenki Shakaf, idan oga ya tunkaro ki, ji zai yana nutso a cikin kogin zuma da madara. Domin duk inda ni'ima take, to tabbas akwai jin daɗi da gamsuwa. Ga masu buƙatar wannan gumba ta Bujenki Shakaf, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayar mu kamar haka, wato 081 42 80 0199, wato 081 42 80 0199. Ina masu fama da matsalar timbi ko kuma ƙiba mai yawa? Wannan damar ku ce, domin wannan maganin namu mai suna Boy Slimming yana ƙone timbi ya kuma rage ƙiba ki koma HRS. Domin timbi yana ɓoye shaf ɗin mace, da haka ‘yar uwa ga dama gare ki. Ki yi amfani da Boy Slimming domin yana daidaita jikin mace ki koma HRS. Hakanan kuma ga masu fama da matsalar stretch mark wato nankarwa, kuma akwai magani mun zo muku da shi ingantacce wanda cikin kwana 30 kacal duk wani tabo da ke jikinki sai ya ɓace. Domin shi wannan maganin yana smoothing ɗin fata ta koma luwai-luwai. Haka zalika muna da maganin gyaran nono ingantacce wanda muke kira da mai gida welcome. Sannan kuma akwai maganin hips wato mai gida bye bye kenan. Akwai maganin ni'ima kala-kala, akwai haɗin matar minista. Domin muna gyaran amare da kuma gyaran uwar gida. Don haka ga masu buƙatar dukkan nau'in magungunanmu, za ku iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. Sannan magungunanmu mukan aika su kowane gari kuma kowace ƙasa. Don haka ga masu buƙatar yin odar magungunansu, za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayanmu kamar haka, wato 081 42 80 0199. 081 42 80 0199. Ina amare da uwar gidaye masu buƙatar su ɗauke hankalin mazajensu su kuma sace zuciyarsu ta hanyar ƙamshi. Muna da turarurruka kala-kala masu sanyaya zuciya da kwantar da hankalin mai gida. Akwai turaren kaya, turaren jiki, sannan kuma akwai turaren ɗaki da kuma shi Umar baƙar humra. Muna da turarruka ingantattu wanda duk inda kika gifta ƙamshi ne kawai zai dinga tashi. Domin mu mata da ƙamshi aka san mu. Ga masu buƙatar turarrukanmu za su iya tuntuɓar mu ta nambar wayarmu wato 081 42 80 0199.